Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.
Jama'a, yaya haƙurinmu na rashi kala-kala na bala'i da suke ta faruwa a ƙasanmu da kuma ma duniya baki ɗaya? Mu fara da jirgin da ya kife a rafin Njuwa da yake Rugange a Yola kenan, wanda ya faru ranar Juma'a, wato 8 ga watan Satumba nan da muke ciki, inda har aka ce mutane kusan 10 ko kuma fiye da haka sun rasa rayukansu, sannan aka samu aka fito da wasu da ransu daga cikin wannan ruwan nan. Ba a gama farfaduwa daga wannan ba, sai kuma kwana 2 bayan abin da ya faru ranar Juma'a, sai ranar Lahadi 10 ga watan Satumba wani ya sake faruwa a garin Gurin wanda yake Fufore, shi ma a jihar Adamawa din, inda aka ce manoma ne sai kuma wasu wanda suka fito suna daga wani ƙauye cewa suna hanyar su na komawa gida, jirgin kuma ya sake kifewa, inda aka ce mutane kusan 10 an gansu da sun mutu, wasu kuma an samu an ceto su, amma har izuwa yanzu akwai kusan mutane 10 da ba a gansu ba. Kuma in ana maganar ruwa, waye ne bayan kusan kwana 2 zuwa 3 yanzu a ce za a gan shi da ranshi a cikin ruwan nan? A yau dai Laraba 13 ga watan Satumba, an ce mutane 11 ne confirm aka san sun mutu, kuma 10 ana kan neman su. A wannan kuma Lahadi ɗin da safe sai kuma wani ya faru a River Niger wanda yake jihar Niger State kenan, inda jirgi da aka ce yana ɗauke da mutane kusan 100 ko an ce fiye da 100 ma, shi ma ya kife a cikin ruwa. Kuma a jirgin nan an ce akwai mata da yawa da yara da yawa a ciki. Su ma wayannan mutane an ce su ma manoma ne wanda aka ce suna da su tafi daga Gbajibo Tsoho ko zuwa Sabo ko Sabon ne zuwa Tsoho, inda shi ma jirgin nan ya kife. Inda aka ce lokacin da jirgin nan ya kife an samu an fito da mutane kusan 30 da ransu, amma kuma a yau dai Laraba in nan an sake samun wasu gawa guda huɗu, wanda uku mata ne, ɗaya kuma yaro, inda aka ce wai yanzu nan kusan mutane 30 kenan suka mutu. Kar ku manta akwai wanda har yanzu fa ba a gansu ba, suna da rai ko sun mutu, Allahu a'lam. Sai kuma ga magana abin da ya faru a ƙasar Morocco kenan, inda aka samu girgizan ƙasa wanda ya zama aka ce babba daga cikin girgizan ƙasan da aka taɓa yi a ƙasar Morocco, wanda mutane ke danganta shi da abin da ya faru a shekara na 1090 da 60 ma ake cewa, saboda an ce an daɗe ba yi irin wannan girgizan ƙasan da ya ɗauki rayuka da yawa ba. Wannan abin ya faru ranar Juma'a ne 10 ga watan Satumba, inda aka ce cikin dare ne na wato Juma'a kenan zuwa safiya Asabar kawai aka samu wannan abun. Kuma an ce ya faru ne kalilan lokaci, wato ɗan sakanni zuwa dai minti 1, inda ƙasa ya girgiza, amma gidaje da suka rurrushe, mutane da suke ciki sai a hankali. A yau dai har yanzu ana nan ana kan fitar da mutane, wasu ana ganin su already sun riga sun ji jiki, amma kuma wasu kuma sun mutu, saboda ana ta ƙirga an ce kusan mutane da suka mutu a yau Laraba kusan 3,000, inda ma a yanzu nan mutane suka ce wa yanzu an fara cire rai, saboda ya kai kwana 3 kenan da abin da ya faru, kwana 3 zuwa 4, inda ake cewa ana sa ran dama in har aka ga mutum kila yana da rai a ƙasan wannan gine-ginen da suka rushe in nan, cewa ya kamata a ce ya yi kwana 2 zuwa 3 ne, ko da ba abinci ba ci ba sha zai rayu. Amma yanzu an fara fitar da rai cewa za a samu mutane da ransu. Kuma manyan ƙasar Morocco sun ce har yanzu nan akwai mutane da yawa a ƙasan wannan gine-ginen da suka rushe. Wallahi abin kwata-kwata ba daɗi, ya Allah. Mutanen kuma da aka ce an fito da su da ransu daga ƙasan rumble ɗin, an ce kusan 5,530, wanda kuma suka mutu an ce 2,901 a yanzu kenan fa. Sai kuma mu koma wanda ya ɗauki rayuka da yawa, wato ambaliyar ruwan da aka yi a Libya, ƙasar Libya kenan. Ya faru a wani gari da ake kira Derna, inda aka kira ambaliyan wai shi Storm Daniel. Da shi ambaliyan ya zo, wato Storm Daniel kenan, sai ya jo da ƙarfi inda ya rusar da dam ɗinsu guda biyu, kuma kusan dam shine ke riƙe ruwa. Wannan dam ɗin nan da ya rushe kawai shi kenan ya shigo garin nan, haka ya watsa garin nan, gidaje da mutane gaba ɗaya. Aka ce an ga motoci duk sun jujjuye, gine-gine sun jujjuye, sun faɗa a ƙasa, banda ma maganan mutane. A yanzu dai an ce kusan mutane 6,000 ne aka tabbatar cewa sun mutu, sannan kuma akwai mutane da yawa da ba a ma gansu ba kwata-kwata.
Ana maganan dubbai da ba a gani ba. Kuma a yanzu masana da suka yi bincike, masu bincike sun ce wai ga alamu wannan namba na 6,000 na da ake ganin sun mutu zai iya karuwa sau biyu in ma bai kai su huɗu ba. Ruwa dai a wannan shekarar gaskiya ya ɗauki rayuka da yawa. Kuma duk wannan abun ya faru daga Juma'a kenan fa. Har yanzu dai ana kai wa ƙasashen ga agaji saboda taimako, don gaskiya rayukan da suka mutu sun yawa. Inda mu kuma a namu ƙasar, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi magana ta spokesman ɗin shi Ajuri Ngelale, inda yake cewa ya jajanta wa iyalansu ta'aziyya. Wato abin da ya faru a Adamawa da kuma Niger State kenan. Allah Ubangiji ya mana sauƙin wannan abin, duk wanda suka rasa rayukansu kuma Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya tsayar mana da wannan musibin haka. Kwata-kwata ba daɗi wallahi.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.